Allah na san za ki ƙwace mutane customers da yawa.
Amma idan aka buɗe har za mu kai da kai.
Wa! Ni ya gaji kawai sai a rinka mun take away ɗina.
To ai shi kenan.
Na san cewa yanzu ina da sayarwa ce zan iya cin dubu.
Subhanallah.
Amma ko gaskiya ne ke wai musamman gari ya waye na gaba ga abinci na ba ce sai irin wannan aka ake samu a wuta.
Ni wallahi zancen ina son shi.
Ba kya so. Ya zaki ya na kusa kammala aiki. Ina ganin hutun wata 4 zan ɗauka ma nan gaba. Na zo daga ni sai ki sai in ga irin soyayyar da ake.
Allah ya nuna mana.
Amma fa da cewa zan yi wannan banda za ta wuce. Ai ciki su ko leda za a samu. Kin san cikin jirgi.
Kai. Oga kenan.
Ai akwai ta da yawa.
Akwai to ai da dama sai ka zuba mata.
Gaskiya take away ɗin ta zan yi. A kan ne yau kai na wannan abinci haka.
Allah na gode ma.
Allah ko bai ba ni mata kyakkyawa mai iya girki kamar ki.
Ni kai da ya bani miji mai kula da ni.
Kin san menene?
Sai ka faɗa.
Ni fa na ci na ƙoshi, amma kuma in na kai ko sai in ji ta wuce. Ko ban ƙoshi ba yake nufi?
A'a, gaskiya ba ka ƙoshi ba kaɗan. Amma so ka ci ka ƙoshi. Kai na mara.
So, yanzu wata loma ya kamata a ce ki kuma haka. Buɗe bakin naki.
A a a a, wannan ƙatuwar lomar ai ko kai ba za ka iya yi da ita ba.
A wannan har nawa take? Kinga.
To, sai dai kai ɗin. A'a.
Ni dai bara mu koma falo. Dan na gama ta ɓarna. Matso mana.
Me ke faruwa ne?
Abin da nake so da ke yanzu, ina son zan miki wani bazata. Sannan kuma ki rufe idanunki.
To shi kenan.
Ki rufe.
Na rufe.
Anya ba kya gani na kuwa?
Ba na ganin komai.
Mene yanzu?
Ban sani ba.
To sauko da ƙafar ki a hankali. To ƙara taku ɗaya. To yi kwana. Tsaya tukunna in duba kar ki je ki tuntuɓe. To ƙara taku ɗaya. Ƙara taku ɗaya. To ƙara taku uku yanzu. To ya isa, tsaya haka. Anya sweetie na ba kya gani na?
Ba na ganin komai.
To buɗe hannunki. To buɗe hannunki. Buɗe idanunki.
Wayyo! Allah, la ilaha illallah. Wannan motar fa. Kai! Ta wace? Kai! Wayyo! Allah! Kai, amma na ji daɗi. Yanzu wannan motar.
To dawo daga nan.
Kai!
To abin da nake so da ke, wannan kaɗan daga cikin yadda kike kyautata mini, ya sa ni ma na ce zan kyautata miki da wannan motar. Tun jiya da daddare aka kawo ta na ce amma ba zan gaya miki ba sai gari ya waye.
Amma na ji daɗi sosai. Wayyo Allah na.
To, sannan kuma ga wannan.
Kuma ne?
Sai ki ɗan siyi abin da ba a rasa ba, kin san na san ba a rasa ki da ɗan kwaɗayi ba.
Yanzu wannan ma duk nawa ne?
Ƙwarai da gaske.
Kai, wayyo Allah. Kai, amma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗawa, Allah ya tsare mana ku.
Sannan kuma alƙawarin wayar da na yi miki tana nan kan firji na ajiye.
Ita ma wayar tana nan?
Ƙwarai da gaske.
Wayyo Allah, Allah, wayyo.
Na ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗawa.
To wannan duk yana daga cikin irin yadda kike kulawa da ni, kike kyautata min, yasa ni ma na ce zan kula da ke, kyautata miki kuma. To ai ni gani nake yadda kike kyautata min, duk abin da na miki bai kai wannan ba.
Duk wannan kyautatawar da kake mini, haba, haba, kai, amma na baka taɓa min kyautar da na ji daɗin ta irin wannan ba.
Sannan kuma Abdullahi ya ce mu yana hanya, yana buƙatar ki masa taliya jollof.
Abdullahi yana hanya? A ya zama dole. Allah ya kawo shi lafiya.
Yanzu wannan ba irin taki bace. Kin san abin da zaki? Kin ga wannan mai remote ce.
Eh.
Nan tsakiya zaki danna ki buɗe. Maje ki sauke na iya sai ki da kayaki.
To shi kenan.
Hello, Mataya. Na zo ai gidan kamar babu. A to kina ina? Barin zo sun ba. Ke daga faɗan gaskiya sai ki biki wani ɓata rai.
Wannan irin gaskiya kuma? Sa kai fa na yi ƙiba.
Da ke fa yanzu kin yi fara. Kin yi kyau abinki.
Gaskiya ba na son irin wannan. Haba don Allah ka daina min irin wannan, ba na so.
Kwantar da hankalinki, ba wasa nake. Tsaya, ya faɗa miki saƙo na?
Wani saƙo kuma?
Jalof ɗin nan da na siya.
Ni bai gaya min wani saƙo ba.
A to koma haka.
Ka koma kuma?
Yi mana.
Da wasa nake maka, tsaya.
Shi kenan, mu je. A bari in ɗauki jaka. Fatima ma.
Da fatan dai baka sha wuya ba a hanya.
An kawo mutane abinci. Wallahi na gaji da zaman gida. Daga zama na kwana ɗaya jirgin tire da na faɗa don na rami.
To.
Sai a dinga kawo mutane abinci, abinci baya isa mutane.
Awo, a nan ɗin cizon ka ake kake maganar gida za ka tafi?
To ya za a dinga kawo mutane abinci rabi da rabi?
Lallai. To, kana maganar abinci ba daɗi ba daɗi, amma duk wanda ka je yana neman daɗi, ai abinci yayi daɗi kenan.
Ai ba ce ba daɗi ba, kawai abincin ne baya isa.
Ehe. To shikenan, me zai hana kai ka tashi ka dinga shiga kicin ɗin kana girka?
Wa ni? Ai ba san mu da girki ba, to aka sani da girki.
Sai ka koya.
Yauwa na ce ba.
Ina jin ka.
Ina wannan kawar taki?
Na gane.
Kawai na ji ina son ta ne.
So, ikon Allah. Wai kai me yasa kake haka ne? Me yasa kake da kulan 'yan mata, ka kula waccan, ka kula waccan?
A'a, ba maganar yaudara.
Rannan ma fa haka da ka bar wayarka a gidan nan, 'yan mata suka dinga kira kala-kala. Sai gajiya ne na kashe wayar.
Ni dai kawai ya za a yi da ita. Tafiya zaki?
Ban da wani kuma. Kai, babu abin da zan yi cewa Ubangiji sai godiya. Ban rasa komai ba a gidan mijina. Babu abin da na nema na rasa. Ci da sha, Babu wanda ba abin da ba na samu. Hatta 'yan uwana ma suna samun tagomashi daga mijin nan nawa. Sai dai kash, na rasa abu guda ɗaya. Abin da yake damuna, wannan tafiye-tafiyen da yake yi, wanda shi kaɗai ne abin da yake damuna a rai, da na rasa kulawar shi a gare ni. Baya sauke haƙƙin da yake wuyansa a kaina. Kai, akwai matsala.
An fara ko?
Ka dawo?
Ai nake gaya miki yau huɗu muka ci mutane.
Su ne ne?
Yan asalin ma.
Ni na zata ma wata maganar kirki ka zo min da ita. Ashe wai zancen bol ne ma.
Ai tun da Cristiano ya dawo Manchester ni ma tattara kayana gaba ɗaya na koma can. Amma yanzu gashi mun musu raga-raga da ke. Ina abinci na?
Yana sama. Dama baka ci ba ne? To ya kamata a ci ka tashi ka je ka ci. Idan ka dawo, akwai maganar da nake so za mu yi da kai.
Magana kuma?
Eh. A'a, Abdullahi. Dama kana nan ne?
Wallahi ina ta wani nazari amma na samu.
To, tun ɗazu kuma kai nake ta nema.
Okay.
Dama makullin mota na ne ban gan shi ba, ina ta neman shi. Ko kaga inda na ajiye?
Okay. Ai ga makullin motar.
Oh, yana wurin ka?
Kin san motar taki ce a kuɗe bai to akwai sai zan zauna in ta kallon ta.
Gidan Anti Yasmin dama zan je zan duba ta, ba ta da lafiya.
Kin dawo?
Ko za mu je ka raka ni?
A sai kin dawo.
A'a, saboda me ka zo mu je ka raka ni mana.
To mu je.
To shikenan, ga makullin ka duba.
Ai kawai da kayan ki kawai.
A'a, to saboda me?
Saboda na ja unguwa ana cewa na zo mijin hajiya. Kawai zan zauna a baya ne ma kawai ina karanta jarida kawai.
To ai shikenan, ba dama, amma na so a ci daidai da tuka.
A'a.
Mu je.
Mace yaya aka yi?
Ka ce kai ma irin yayanka ne.
Me faru?
Ɗauki waya ku yi ta fama da ita, rasa me kuke yi da ita.
Me faru?
Kai abin da aka kawo kama kai ba shi kake yi ba.
Ah, to me aka wani kina sama kina baccin ki, ni kuma ina ƙasa da aure cutar da ke sai ya fara samun nasa ne zai zo miki.
Kai ko ɗan irin labaran nan ma na nishaɗi ka dinga bani su ina nishaɗantuwa, abin ya gagara.
Ah, akwai labari, akwai labari ne.
Ka ce na shirya kenan.
A ki shirya. Sai dai fa labaran mu ba irin na wanda kika samu jiya.
Ai kowane irin labari ne na shirya na ji shi.
Shikenan, ki mai da hankalin ki gaba ɗaya.
Au, dama irin labarin kenan?
In ki ci gaba da baccin ki.
Na gode da abin da kai ma.
To wani ne ma ga abin da yake gaba na.
Mace bata isa na ce ina son ta ta juya mun baya ba.
Kuma ka bari ake faɗi a hotel ɗin ka har da kisan kai.
Me kake so ka gaya min ne?
Lafazi Entertainment will brought you the blockbuster movie on web series ‘Yar Uwata.
Me yasa kake so ka dinga zubda mutuncinka ne a idona?
Ke me yasa ba za ki gane irin soyayyar da nake miki ba ne?
Amma kuma ka san me yake tsakanina da Yusuf ko?
Ina son ki gane soyayyar da nake miki ta fita Yusuf.
To haka ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wai ke yar gidan waye da har zan zo ina miki magana kina daga mun kai? Gode wa Allah na ce ina son ki, taimakon ki zan yi ba.
Kai dan gidan uban waye ne da zaka je? Ka takura mun a wannan makarantar, na ce ba na son ka, ba na son ka, ana yi dole.
Me za ka riga a cikin yarinya?
Washi.
Me yake faruwa ne?
Ke yar matsiyata, ki gaya min nawa kike so na biya ki siyar min da soyayyarsa.
‘Yar Uwata. Love, say the expert, is source of ontological security. It brings value to relationship and the sense of life itself. And in times of crisis, the feelings are risk and insecurity. The height and the door of love is wide and open. Nevertheless, love for the happiness are not always good bed made. It often leads to disappointment. ‘Yar Uwata.
Dole in faɗa miki gaskiya.
Tunani nake yanzu in ka koma makaranta za ka yi wasu sababbin 'yan mata, za ka manta da ni, shine damuwan da yake damuna.
Kar ki yadda kina yarinya ƙarama ki riƙa barin damuwa a zuciyarki.
Haba yar uwata.
‘Yar Uwata. Story and screenplay Malan Onshaz, executive producer S. Lafazi, continuity Adam Jita Hotoro, and directed by Nurasada Nasimat. ‘Yar Uwata. Subscribe on our YouTube channel. This movie will come to you on every Friday. ‘Yar Uwata. Watch the saga. There is more consequences.
Ba na jin ki sosai ne a shi yasa kika ga na kira ki.
An daɗe da gaya min cewa baka so na tsakani da Allah, ni ce kawai ban yadda ba.
Ni da gaskiya nake auren ki zan.
Wace sana'a ce kake yi?
Ina siyan kaya in kai Dubai.
Ce babban dila ne.
Kin samu mijin aure kuma mai nagarta.
Gida biyu a hannunka, duka kuɗin hayar ya kusa ƙarewa.
Gaskiya na gama ta aure.
Ina sai da dambu a titi ka ce wai za ka aure ni.
Ai sai abin da ya tura buzu na.
Allah isa da gaske kake.
Ke da ba kalar rana ba.
‘Yar Talaka.
Kuɗi na wayo.
Wa kika sanar kafin ki fara sai da abinci a layin nan?
‘Yar Talaka.
Yan mata, lafiya kike kyakkyawa haka? Ki bi kwalta kina tafiya kina ihu kina kuka?
Wallahi wani ne ya ci dambu kuma ya ce in bashi canji, na bashi ya haɗa dai ya tafi.
Ana karɓar duka a garin nan. Kuma yanzu ga ki Allah ya miki diri yadda kika san gwaf, kuma yake bi kwalta kina kuka. Da Allah dawo nan. Yanzu mu je can gidana, ba kowa a ciki, ɗora mana abinci mu ci mu koshi, sai in sallame ki in baki ko 5,000 ne.
Ba zan je.
Mu je ko ofis dina ne, sai in baki ko 3,000 ne.
Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Haka zalika masu iya magana na cewa babu maraya sai rago. Haka zalika hawaye baya zuba a idanuwa sai da dalili. A wani lokacin lissafi irin na ƙwaƙwalwa ko na zuciya shi kaɗai yake ambalar da amai, kuma ka amayar da shi a lokacin da baka yi tunani ba.
Me yake faruwa?
Baka san ci ba, baka san sha ba, komai ni nake zuwa sai na siyar da kaya. Kayan da tun daɗi ne siya mata za ka zo ka siyar. Ka kiyaye haɗuwan mu da kai ta.
Doctor ya ce ruwa za a ƙara mata.
Ba magana asibiti ba. Asibitin nan mun an gano fa wayo suke yi ko su karɓa kuɗin mutane. A samu ganyen rai ɗore sai a dafa a sirace, ki mata wanka ki bata ta sha. Garau za ta yi. Ni a gaban kakata da me take mu.
Ta mutu kuma. In ba mijin yayan nan dawo ido na idansa, in ba yana hallaka shi ba Allah ya tsira.
Kai muka ce ka ba mu kwangila abun mu gama da shi, kuma ka ki ka tsaya kana.
Ba wani kure-mure.
Sun kai gwaro sun kai mari domin ganin cewar sun biya bukatarsu a kanta, sai dai a kash a inda ta yi tunanin cewar wannan ba ita ce hanya mafita ba. ‘Yar Talaka.
Ke waye wannan?
Wannan shine mijin da zan aura.
Ke wannan kike bi?
Haka na kanshi nake so. I love you.
Na daɗe ina so in faɗa miki cewa ina son ki.
Lissafin nasu bai kai ga lissafi ba, domin tunanin cewar talaucin da ya musu da baibai ko ya musu ɗaurin goro, a tunaninsu lissafin ya kai ta ba da kanta, sai dai wani lissafi da ta buga na musamman gidan caca.
150,000 ke ma mai iya ba wani ne, ni ma ina da tawa buƙatar. Kuma tawa ko kusa kina ji? Tsama tsama ne, tsama ne.
Gaskiya wannan bai dace ba, ban taɓa yi ba kuma ba zan ba. In ba ka taimaka mana don Allah ba, kawai ka bar shi.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba.
Wannan tsinanne yarinyar da ta zo neman taimako ita ta yi mun.
Yanzu ina idan take?
Wallahi ofisa ita nake zargi.
‘Yar Talaka.
Banda kalle-kallen 'yan mata.
Idan ina tafiya a hanya wannan mata suna tafiya, ganin su nake kamar duk maza ne.
Mashirin wannan shirin 25 Hausa TV.
A yanzu ko mai gidan ya fita, ba ku haɗu da shi ba?
A ba mu haɗu ba wallahi.
Labari da kuma tsarawa da bada umarni Hafiz Official, Director mai lokaci. 'Yar Talaka.
Ya kuma ka dawo?
Ina tafiya ne kawai muna abun nan, sai na shafa na ji ban ji wayata ba.
Ko ina aminiya ta ɗin nan da nake ta gaya maka? Yau ita ta zo gidan nan da kanta.
Sai muna da babbar Ya kamata.
Bari in kira ta ku gaisa.
Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna 25 Hausa TV. Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Malabu, ban kuɗi na. Kai! Ka fita wurin! Ka fita wurin!
'Yar Talaka.